A addini da mushakala, shi yasa ya ce, shi yasa a cikin sahabbai in ka duba za ka sai jina Abubakar yana ciyar da dukiyarsa kamar yadda manzo Allah yake da karamci. Ma'ana ya kama da manzo Allah nan, yana da jaruntaka, bai taba guduwa a gurin yaƙi ba. Duk inda aka je, har a yaƙin Badar yana tare da manzo Allah. Kuma in ya tashi zama a gurin yaƙi, yakan zama gurin da yafi ko ina haɗari, shine tare da kwamandan yaƙi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin a duk yaƙe yaƙen da manzon Allah ya fita, ba wanda kafirai suke so su kashe irin manzon Allah. To sai jina Abubakar yana tare da shi. Kaga ashe shi yake tare da gurin da yafi ko ina haɗari. Yace to kaga suhuba ce ta jaruntaka. Yace idan ka dawo wajen karamci, karamci to ba ƙaramin karimi ba ne. Yace abin da kai za ka yi ba a kula ka ba, da sai jina Abubakar ya sai Allah ya saukar da aya. Lokacin da aka zo aka zargina na Aisha da cewa ta yi kaza, munafikai suka ɓata sunanta, sai wani Mista Ibn Usasa sai shi ma ya faɗi irin wannan magana. Shi kuma yana da alaƙa da Sayyidina Abubakar, kuma Sayyidina Abubakar ne yake ciyar da shi. Da Sayyidina Abubakar ya ji, sai abun bai mai daɗi ba, cewa ina ciyar da kai, ina ma kaza, kuma yau da kai za a dinga jifan yata. Sai ce ba zan ƙara ba shi abinci ba. Sai Allah ya ce me? Wala ya atali ulul fadli minkum wasa an yutu ulil qurba ko wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Yace me yasa aya ta sauka kan wannan? Saboda wanda yayi abun mutum ne mai daraja da kima. Inda wani ɗan ƙaramin mutum ne, dan ya ce ya daina yi ma, Allah ba zai kalle shi ba. Yace in kana so ka ga misalin haka, da Abdullahi bin Ummi Maktum ya zo gurin.